Masu kallon mu da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, yana muku kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin mai taken a sakamakon nan bayan da aka buga, wanda ke zuwa muku a tashar Shamsu Shagon Niga TV, wanda ko a yanzu ɗin a kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga wanda zan gabatar da shirin. A fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace ko ina. Alfarma ya halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau ma buga kundin namu babba ne sosai, amma dai zan yi magana ne akan kai tsaye dan ba waɗanda aka tattauna nan, a waɗanda aka buga yau a faɗin Najeriya, sannan kuma da wasu wasanni da za a yi gabatar gobe, kamar yadda muke ta muku sanarwa dan mai shahararren gasar da muka ce muku za a buga a birnin Sokoto, birnin Shehu, wanda za mu kira ta da Rana Ba Ta Ƙarya Sai Dai Ɗaya Ta Ji Kunya, wanda kuma zan ga don yi bayani akan musamman wasu dan bayi kwara biyu wayanda aka shirya, wayanda wayannan dan bayan a tunani na duk yadda mutum ke tunani sai sun wuce nan. Kuma wannan dan bayan guda biyu gobe ba na tunanin cewa a yi su ko ɗayansu bai yi kisa ba. Ina tunanin gaskiya kamar damben kowane su zai yi kisa, amma dai ko menene, wannan lamari ne na Allah. Ko da shirin zan buɗe wannan shirin, na kan fara ne da jami'ar dambe a ta Kano, a wato gidan Mamman Bashir Dan Liti mai sayan mai rabon tuwon gayya ko baka cika ba ka koshi, wanda an yi dambe tsakanin Kaddara a watan nan Bunza a da kuma Shagon Boka, inda Shagon Boka ya bige a Kaddara a watan Dan Bunza a sauƙaƙe, yadda Hausa suka ce kisan na ila bai waya ba, kamar tun kuɗa turmi, kamar butun shimari budurwa. Haka zalika an yi dambe tsakanin matashin ɗan dambe wanda yanzu yana daga cikin wanda muke tunanin ƙarfinsa yana kawowa a Jamus, wato Michael Ado, wanda ake kira Dogon Ɗan ta gaya, wasu kuma suka kira shi da Michael na Autan Ɗan Banza, wanda a shi ne ya dambe da mai yan laya Gurmaɗa a yau, inda kuma ya bige mai yan laya Gurmaɗa, wanda mai yan layar Gurmaɗa duka da wanda ya san shi ya san yadda ke tsaba cin duka da kuma a dagiya a wurin dambe. Amma da yau Michael a cikin yadda Allah da ikonsa ya bige a shi wato a mai yan layar Gurmaɗa a nan dai gidan damben Kano. Kun san Kano ita a yadda take ita shine a gidan Mamman Bashir Ɗan Liti. Idan wayannan suka ɗaga yau, ko da za a waye gari gobe za a ga akwai masu fafatawa. Idan su ma sun wuce, wani lokacin da wani ya wuce za a ga wani ya shigo. Wannan kisan ya yi muni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai jama'a, hannu bala'i ne. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Haka zalika a tare zaɓen za shi ma dai ya yi kisa yau a cikin gidan damben na Kano, kamar yadda idanun ku suke gani, wanda shi a tare zaɓen za idan ba ku tuna ba, idan ba ku manta ba, shine mutumin Alasan Garko Bagon 'yan sanda, wanda ba sai na ida wani bayani dangane da wannan ba, wanda kuma a wannan damben shi ma an buga shi ne, an fafata shi a cikin gidan damben Mamman Bashir Dan Liti a da ke jihar Kano, wanda a insha Allahu muna gida zan cewa za ku ji sanarwa ta damben final na damben mota ba kaɗan ba. Haka zalika idan duk mai bibiya ya samu labarin, ko kuma in ce ma na post na magana akan Junior Ramadan, cewa tabbas tabbas daga dai yau, wato 28 ga watan 7 miladiya 2026, hukuncin da an ka yanke mai, wanda akwai sauran 'yan kwanaki yanzu, cikin iko Allah an gabatar da sanarwa cewa wannan hukuncin an janye ma Junior Ramadan shi, wanda kuma a nan muna tunanin cewa kila wani abu mai alfanu ya faru. Sannan kuma muna mashi Junior ɗin kyakkyawan fata da kuma fatan Allah ya samu dace, wanda kuma ba nan kaɗai ya tsaya ba, face Junior Ramadan zai buga damben sarauta, dambe na wannan gasar ta jihar Sokoto da muka ce muku za a fara gobe. To don haka a yanzu dai ku sani akwai sunan Junior Ramadan ciki, yana daga cikin wanda za su buga a ainihin wannan wasan ta gobe insha Allahu, wanda gobe ne za a fara wasannin buɗe fage, wanda zuwa jibi za a shiga gasar a gadan-gadan. Fatan da muke dai Allah ya sa a amfana kuma kowa ya more. A wannan dai kamar yadda za ku gani a gaba, a cikin garin Sokoto ne wannan wanda.
Aka gabatar da Junior Ramadan a cikin garin Sokoto, inda aka tabbatar ma duniya cewa an janye ma Junior Ramadan hukuncin da aka yanke mai, wanda ko a yanzu saura kwanaki ne ma kaɗan su rage, amma dai an janye ma. Kuma Junior yana daga cikin wanda za su buga damben wannan damben gasar na jihar Sokoto, wanda muka ce muku za a fara gobe insha Allahu. Don haka shi ga shi Junior Ramadan muna mai kyakkyawan fata da kuma addu'a Allah Ubangiji ya sa a dace, alfarmata ya halitta Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan Amina da Abdullahi, kuma jikan Matsallabi. Buwa ya gagar wa kai waye yayi kamar ka, waye kai matsayi yana ka, tunda Allah ya be ka, duk wanda yake kama ya gaba. An yi da tsakanin dan mai karan dan Aliyu da shi da wato shagon da Ashibi a Marabar Yanya, wato gidan Idris Bambarewa, wanda yau kuma a haɗa can an yi, wanda dai an yi damben dai an yi ɗauke ba daɗi, amma dai a damben bai yi a kisa ba. Wanda wannan damben, kamar yadda ce muku, an gabatar da shi ne a cikin gidan damben Idris Bambarewa wanda ke Nasara a Marabar Nyanya kenan. Wanda mai ganda Ali, dukkan wanda ya sani ya sani daga cikin damben da ke tasowa marasa tsoro, kuma wayanda ake kyautata mu cewa za su yi tasiri a nan gaba, ko ya ce sun ma fara yi, sun biyo hanya. Fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace a koda yaushe, shine abin tambaya, abin roƙo, kuma Allah ya sa mu yi wasa lafiya a ƙare a lafiya. Wanda kamar dai da na ce muku, damben nasu bai yi kisa ba a nan dai cikin gidan damben Dr. Alhaji Idris Ɓamɓarewa wanda ke cikin garin Marabar Nyanya. Haka zalika a yau Autan Makaɗa a nan dai cikin gidan damben Marabar Nyanya, Autan Makaɗa ya bige a Bahagon Autan Ɗan Bunza wanda ake kira da Kotso, Bahagon Autan Ɗan Bunza, wanda duk dai a nan dai cikin gidan damben Marabar Nyanya aka gudanar da wannan damben kamar yadda kuka gani, ko kuma inda kai cewa muka yi muku bayani. Wanda a gobe insha Allah za a yi ɗauki ba daɗi a cikin garin Sokoto fiye da yadda duk wani a ke tunani. Bari mu je gadan-gadan akan magana ta gaba, wato dambe tsakanin a sarkin damben Najeriya Ali Kanin Bello da kuma a Sangom na Bagon Alkaojo, wanda gobe ne insha Allah za a maimaita wannan damben, wanda wannan shine damben na farko da suka yi a rayuwarsu. Kuma wannan damben ya ba wa kowa mamaki, saboda mai saboda a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wanda ba na tunanin ya fi minti 1, Sangom na Bagon Alkaoje ya canye a sarkin damben Najeriya a Ali Kanin Bello, wanda da wannan damben an buga shi ne a cikin gidan damben a jihar Katsina, wato gidan Aminu Da Auta da ke jihar Katsina, inda wannan damben ya yi muni iya muni, kuma a dubara wanda aka yi kisan da kuma munin kisan, wanda a insha Allah muna kyautata don cewa goben ma za a yi ɗauki ba daɗi a wannan damben. Haka zalika sun sake dambe sau ɗaya a garin Marabar Nyanya, an yi ɗauki ba daɗi daidai gwargwado a duba da kowane su daman kuma sai da ya alwashi, amma dai kuma still a can ma dai a can Marabar Nyanya an yi ɗauki ba daɗi, amma dai damben bai yi kisa ba. An tashi canjar, wanda kuma tun daga ranar ba a sake yin a wani damben a tsakaninsu ba, sai dai gobe ɗin nan idan Allah mai kowa mai komi, wanda ke yin yadda ya so inda yake so ga wanda yake so, ko an ana so ko ba a so. Fata alkhairi, Allah ya sa a yi dambe lafiya a ƙari lafiya. Dambe na biyu shine Bahagon Nawa Gini, Bahagon Shagon Mada da Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda idan ba za ku manta ba, wannan shine damben su na farko gaba ɗaya, ba su taɓa dambe ba banda wannan lokaci, wanda an yi shi ne a cikin garin Sokoto, inda shi a Nawa Gini ya bige a Dogon Dogo Mai Takwasara, amma dai damben ya zo da uzuri, damben ya zo da takaddama, inda zuwa yanzu da muke magana da ku ba a bada wannan kisan ba. Wanda wannan damben shi an lana an maimaita shi ne a cikin babban, an shi ne babban birnin Sokoto. Haka zalika kuma daga baya, bayan Dogon Dogo ya koma Kano, haccan Nawa Gini Bahagon Shagon Mada ya bi Dogon Dogo ya kama mara yaƙi, kuma yadda aka saba haka aka yi, an yi mugu mugun ɗauke ba a tsakaninsu.
Dubar cewa Dogon Dogo ana tunanin cewa a cikin 'yan dambe ba dukkanin wani ɗan dambe zai iya taka mai ba, sai ga Nawa Gini Bahagon Shagon Mada yana ɗauki ba daɗin da mutum baya tunani shi da a Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda shi ma wannan damben dai gobe za a yi shi a cikin garin Sokoto. Wanda jama'a dukkanin masu kallon mu ko ina cikin faɗin duniya, ni dai ina ma kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato, fatan Allah ya sa mu dace. Allah ka zaɓe mana, ka zaɓan mana dukkanin wani abu da wanda yake alheri gare mu, wanda muke so ne ko ba mu da so, ba mu san shi. Idan dai ya tabbas tabbas wurin ka ya Allah alkhairi ne, Allah ka tabbatar mana da shi. Wasa da za a fara gobe kuma, Allah Ubangiji sa a fara a nasara kuma a ƙare a nasara, abinda ake neman Allah ya ba da. Wanda a nan ni Shamsu Shagon Niga zan ce ku kasance da mu gobe da sahe dan ganin wani ƙasar gumin shirin. Kuma wallahi tallahi ka ku bari a baku labarin shirin da za mu gabatar gobe da sahe insha Allah. Wanda wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.